India ta ci mai yarjejeniyar tsagaita wuta da Pakistan. Ukraine da ƙasashen yamma sun buƙaci tsagaita wuta na kwanaki 30. Hamas ta saki wani sabon bidiyon 'yan Isra'ila take garkuwa da su a Gaza. Ƙasashen India da Pakistan sun amince da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta nan take bayan shafa dare ana tattaunawa ƙarƙashin jagorancin Amurka. Shugaban Amurkan Donald Trump ne ya sanar da wannan nasarar da aka cimma a tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da juna. Ƙasashen sun kwashe kusan makonni 2 suna lugudan wuta a tsakaninsu. Ko da safe wannan rana ma an jiyo amon fashewar manyan makamai a wasu manyan biranen ƙasashen. To sai dai ko bayan sanarwar tsagaita wuta da dukkanin ɓangarorin suka amince da shi, da yammacin nan an sanar da gano jiragen marasa matuƙa na shawagi a sararin samaniyar Pakistan, inda mahukuntan ƙasar suka ce wannan ya saɓa wa yarjejeniyar da aka cimma. Ukraine da ƙawayenta ƙasashen Turai sun buƙaci Rasha da ta amince da tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30 farawa daga ranar Litinin ɗin da ke tafe. Ƙasashen na yamma sun ce suna fatan wannan ya zama sharar fage ga kawo ƙarshen yaƙin da aka share shekaru 3 ana gwabza shi. A wani taro da suka gudanar a yau, sun ce lokaci yayi da za a tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba. Sun kuma ce suna son a tsagaita wuta ta ƙasa, ta sama da mata hanyoyin ruwan ƙasashen. Ƙasashen na yamma dai sun sha alwashin ɗaukan tsauraran matakai da suka ce ba su taɓa ɗauka a kan Rasha ba muddin take amincewa da wannan buƙatar. Da take mayar da martani, fadar mulkin Kremlin ta ce yi mata barazana wani abin dariya ne, amma dai za ta yi tunani a kan wannan buƙatar. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Mayaƙan Hamas da ke zirin Gaza a yau Asabar sun fidda wani sabon faifan bidiyo da ke nuna al'ummar Isra'ila biyu daga cikin waɗanda suke ci gaba da garkuwa da su a wani mawuyacin hali na galabaita. Mutanen da sojojin IDF suka tabbatar da 'yan Isra'ila ne sun fidda sunayensu da ma shekarunsu da suka ce suna daga cikin mutane 58 da Hamas ke ci gaba da garkuwa da su. A bidiyon na mintuna 3 ya nuna Ohana da Bohbot suna roƙon mahukuntan Tel Aviv da su kawo ƙarshen wannan yaƙi na watanni 19. Isra'ila dai ta koma lugudan wuta a Gaza ne a tsakiyar watan Maris bayan da aka gaza cimma yarjejeniyar ci gaba da tsagaita wuta da aka yi ta watanni 2 kacal. Isra'ila ta sha alwashin ci gaba da kai farmakinta a wani mataki na takurawa Hamas don ta saki sauran mutanen da take tsare da su. A cewar ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu, a wannan rana ta Asabar sama da mutane 2,700 ne harin Isra'ila ya hallaka a Gaza tun bayan komawa da lugudan wutan da ta yi. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta sayar da man fetur a garin Bama domin daƙile sake bullar hare-haren 'yan ta'adda. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ruwaito ofishin gwamnan jihar Babagana Umara Zulum na cewar wannan umarni ne na nan take da gwamnan ya bayar, yana mai cewa baya ga cikin garin Bama, matakin zai shafi sauran sassan ƙaramar hukumar Bama da wasu da ke makwabtaka da ƙasar Kamaru. Hukumomi a Maiduguri sun ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi domin rage samun man fetur ga 'yan ta'adda da suka sanyo jihar a gaba a baya-bayan nan. Garin Bama da aka haramta sayar da man fetur ɗin shine mafi girma bayan babban birnin jihar Maiduguri, kuma yana kusa da dajin Sambisa, wata babbar maɓoya ta ƙungiyar 'yan ta'addan. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a yi sauraro.
DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a wannan zaure na ra'ayin malamai. A wannan makon an yi ta ja'in ja a majalisar dokoki ta Bundestag na nan Jamus dangane da zaɓen shugaban gwamnati, wanda ƙarshe majalisar ta tabbatar da Friedrich Merz a matsayin shugaban gwamnati. To kasancewarsa shugaban gwamnati bai zo da sauƙi ba, bisa la'akari da irin dambarwar da aka yi ta a majalisar, wanda kuma shine karan farko a tarihin Jamus da aka samu wannan yanayi da ɗan takarar shugaban gwamnati ya gaza samun amincewar 'yan majalisa a kuri'ar da suka kaɗa masa. To a wannan yanayi da ake ciki a yanzu, an riga an rantsar da sabon shugaban gwamnatin, kuma al'amura sun fara kankama dangane da shugabanci na Jamus ƙarƙashin wannan sabon shugaba, wato Friedrich Merz. To a nan zauren da muke yaɗa shirye-shirye muna tare da abokan aiki Muhammad Awal Balarabe da Abdurrahim Hassan da kuma Abdurrahman Hassan. Kana ta wayar tarho muna tare da Dr. Hafiz Muhammad Nazifi, mai nazarin bincike a Jami'ar Potsdam da ke nan Jamus. To idan zan fara da Muhammad Awal Balarabe, kamar da na ce, irin dambarwar da aka sha a majalisar dokoki ta Bundestag kafin kaiwa ga zaɓen wato Friedrich Merz a matsayin shugaban gwamnati. Shin me wannan ke nunawa ga siyasar Jamus?
To ai rabon Jamus ta samu kanta a cikin irin wannan ruguntsumi na siyasa gaskiya an kwan biyu. Ba taɓa samun shugaba mai baƙin jini tun ma dai kafin ya hau, tun ma dai kafin a tsayar da shi takara a jam'iyyarsa ta CDU masu ra'ayin riƙau ba, saboda irin saɓani da ike da shi da su ya so ma dai a can cikin gidansu. Kuma hakan nan abin ya bi shi har aka zo lokacin da aka zaɓe shi. Wannan yana nufin cewa har yanzu dai da sauran rina a kaba dangane da irin alƙiblar da ita Jamus za ta dosa, musamman ma dai a nan cikin gida. Kasancewa duk da cewa a yanzu an kafa gwamnati ne faɗaɗɗiya tsakanin ɓangarori guda biyu da kusan manufofinsu ma dai suka sha bamban, amma har yanzu dai da sauran na akaba dangane da waɗannan 'yan ra'ayin riƙau masu tsatsauran ra'ayi na jam'iyyar wato AfD mai kyamar baki, saboda har yanzu ma dai sun fi samun magoyan baya fiye da lokacin da aka yi zaɓe, lamarin da ke nuna cewa a duk lokacin da aka yi kuskure wajen wargaza irin haɗakar da ake da ita ta kafa gwamnati a halin yanzu, wannan yana nufin cewa masu tsatsauran ra'ayi da za su gallaza wa baki, da za su jawo Jamus bakin jini baya ga kaurin suna da ta yi a baya lokacin yaƙin duniya na farko da na biyu dangane da irin gallaza wa Yahudawa da ta yi, lamarin da ake nema a raba gari kwata-kwata da shi, kuma wannan ɗin ne ike dawowa a halin yanzu. Wannan kuma yana nufin cewa shi Friedrich Merz tun lokacin da aka gudanar da zaɓe ya saba waɗansu daga cikin alƙawuran da ya yi tun ma dai kafin ya hau madafin iko, lamarin da ya hana irin al'umma na Jamus da kuma ma 'yan siyasa sake jiki da shi, ballantana ma dai su ba shi dama na ganin cewa da ya aiwatar da sauran manufofi da yake tafi da su. Wannan kuma yana nufin cewa a fuskar siyasa da manufofi na ƙetare da na tattalin arziki da isaka a gaba, bai san ma dai irin alƙiblar da ya kamata ya dosa ba, kasancewa dai yana nema ne ya yi mulki ta halin ƙoƙaƙa, lamarin da ya zama masa ƙashin kifi a wuya, saboda har yanzu ɗin bai san irin abun da ya kamata ya yi ba, inda a hannu ɗaya ya yi alkawarin cewa akwai abubuwan da ba zai yi ba, kuma tun kafin ya hau mulki ya fara saba waɗannan alkawura. Saboda haka abin da su talakawa suke jira na ganin cewa ya rage musu irin wato alkawuran da ya yi na haraji, ko kuma a'a irin yawan kuɗaɗe da suke biya a matsayin haraji, ko kuma ya tada komaɗan tattalin arziki, wanda a nan ne Jamus ta dogara a kai wajen ganin cewa ta zarce wa sa'a a nan nahiyar Turai, kuma ana ci gaba da damawa da Jamus a ƙasashen duniya, musamman ma dai ta samu ƙarfin faɗa aji a wasu fannoni, domin duk da cewa ta yi ƙarfi a fannin tattalin arziki, amma a siyasar ƙasa da ƙasa har yanzu ba a dama da ita, kasancewa ko a batun yaƙin Ukraine idan ka lura, Merkel da Hollande na Faransa wanda yake shugabanci a wannan lokaci su ne suka yi gaba wajen ganin cewa an cimma yarjejeniya da Rasha wajen ganin cewa ta hana mamaye wato ƙasar Ukraine a wancan lokaci, amma kuma wannan lamari ya wargaje. Kuma a ƙarƙashin Scholz, shi shugaba mai barin gado, wannan al'amari ya sake dawowa har aka fada cikin yaƙi, lamarin da ake gani cewa da kamar wuya a ƙarƙashin jagorancin Merz, kasancewa ba a bashi irin yarda 100%, ana gani cewa da wuya a shawo kan wannan rikici har a sami gas da kamfanonin Jamus suke buƙata wajen cimma irin burin da suka sa a gaba a fannin tattalin arziki.
Tuma da muna godiya, Muhammad Awal Balarabe. A Dr. Nazifi, kana jin mu? To yanzu nan Muhammad Awal Balarabe ya magana game da alƙibla na shi sabon shugaban gwamnati Friedrich Merz da ma kuma irin tasirin jam'iyyar AfD. Dangane da irin matakai da yadda ya shigo gwamnati.
Da kuma abin da Muhammad Awal Balarabe zai magana cewa rashin tsayayyen magana, ya faɗa abu kuma ya sauya. Shin kana ganin wannan zai shafi kimarsa da tasirinsa wajen gudanar da mulki?
Eh, ya shafi, domin farko dai mu duba kan da aka zaɓe shi na farko. Mutanen da ya kamata suka yi wanga jam'iyya, suka yi coalition shi da kyau, cikinsu a samu wanda ba su mai gora mai baya ba. To wato idan ya je gaba da abin da yake son ya yi, dole ne a kowane lokaci a cikin wanga ya ke ce mai parliamentin su zai samu problem da yawa, domin a cikin gida da kanshi bai huta ba. Abin da alkawalin da suka yi duka kar ya nemi ya swaba.
To madalla, za mu sake dawo gare ka Dr. Hafiz Muhammad Nazifi. Idan zan dawo nan ɗakinmu na yaɗa a shirye-shirye, Abdulrahim Hassan, yan jam'iyyar AfD a yanzu a majalisa kusan su ne jam'iyya ta biyu mafi girma a majalisar dokokin da suke da wakilai wajen 150 daga cikin 'yan majalisar dokoki 620. 'Yan jam'iyyar nan sun nuna cewa za su gasa wa gwamnati aya a hannu ta hanyar amfani da damar su da irin manufofi, musamman kan batun 'yan gudun hijira da batun tattalin arziki. Ya kake ganin tafiya za ta kasance a majalisa?
To, da farko dai za mu iya kallon abu ne ta fuskoki da dama, amma abin da ya fito a zahiri shine jam'iyyar nan a halin da ake ciki ta kasance kamar kadangaren bakin tulu ne, saboda kamar sun riga sun yi tsari na yadda za su cimma manufofinsu, kamar abin da Bature ke cewa plan A da plan B. Kaga bayan an kafa wannan gwamnati da kwana ɗaya an dakatar da batun haramta jam'iyyar inda suka ruga kotu, kuma sun yi nasara. Yanzu haka ba a maganar ayyana ta matsayin jam'iyya ta wato wacce take da barazana. Na'am, to yanzu a matakin da ake ciki kenan. Saboda haka idan har aka ci gaba da tafiya a wannan matakin, a zahiri ya nuna cewar tana da kaifin gaske na ganin ta sauya ko ta murɗa alƙiblar ita wannan gwamnati da an riga an sani sun shiga wasu yarjejeniyoyi da shi shugaban gwamnati. To amma a gefe guda kuma abin da ya kamata mutane su mai da hankali shine ita gwamnati, sabuwar gwamnatin tana da dama da za ta iya kassara tasirin wannan jam'iyya ta matakai daban-daban. Na farko shine duk yawanci waɗanda suke zuwa baƙin haure ɗin da suke shigowa wannan ƙasa, ba duka ba amma mafi akasari matasa ne. Saboda haka a ɗayan gefe masu shigowa da waɗanda suke ciki suna neman izinin zama, dole za su ci gaba da ganin jam'iyyar a matsayin barazana a gare su. Don haka waɗanda kuma suka samu takarda babu yadda za a yi su mara ita jam'iyyar baya. Haka zalika a cikin Jamusawa waɗanda aka haifa a nan, waɗanda suke da aƙidar jam'iyyar na a zo a gani a faɗa, har yanzu masu shekaru ne da suka ja. Yawanci matasa 'yan zamani haifaffun 'yan ƙasar su ba lallai wannan aƙida ta kyamar baƙin ya tasiri ba. Saboda haka kenan ita gwamnatin tana da dama za ta iya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ta kwaskware tsarin tafiyarta na ganin cewar ta ajiye wannan jam'iyyar a gefe, na ganin ta share fage na gudanar da mulki na shekara 4, in ma tana son ta sake dawowa ta kafa tarihin da ta yi kamar ita a tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel da ta yi zango na uku. To wannan shine babin farko da za ta fara yi na ganin sun cimma wannan mataki.
Haka, to za mu sake dawowa gare ka Abdulrahim, mu ji yadda ake hangen ita jam'iyyar tafiyar ta nan da shekaru 3 masu zuwa. Idan zan koma wajen Abdulrahman Hassan, ta fannin manufofin ƙasashen waje, gwamnatin da ta shuɗe ta nuna ta ci gaba da irin matakai na tsohuwar shugabar gwamnati Angela Merkel. Ɗazu Mahmud ya matashiya game da irin yadda gwamnatin take mai da hankali ga wajen hulɗa da ƙasashen waje, musamman ƙasashen Afirka. Idan muka dubi jamhuriyar Nijar alal misali, akwai wani tsari da gwamnatin baya ta yi na raya karkara misali a ƙasashe na Afirka kamar Nijar. Ya kake ganin takun wannan gwamnatin? Shin akwai yiwuwar ɗorewa da irin wannan mataki na dangantaka da ƙasashen Afirka, musamman ma kuma kamar da aka da gwamnatin ta shuɗe da Nijar?
To, ya danganta da shi irin tafiyar shi, wanda tun yanzu ba a yi nisa ba ga shi irin abubuwan da kamar sauran jama'a suka bayyana ya fito da shi. Amma dai abin da ke muhimmanci shine cewa Jamus tana da manya-manyan manufofi.
a kan ƙasashen ƙetare da irin abubuwan da take ƙaddamarwa. Saboda misali in ka ɗauka ƙasashen Sahel, Burkina, Mali, Niger, dukkanin wurin yankin babu inda ba ta ƙaddamar da ayyuka na raya ƙasa. Kuma ko juyin mulkin da aka yi a Niger, Jamus ta ci gaba, abinda ta tsaida dai kawai tallafi ne na kasafi, amma duk da haka ta ci gaba hudda da Nijar da ba da tallafi ta hanyar ƙungiyoyi don ƙaddamar da ayyuka.
da
Kasan su suna da bambanci da wasu, ba su da duk inda suka zauna ba su da shige-shige, ba su da katsalandan cikin harkokin cikin gida na siyasar cikin gidan ƙasar. Ka gane ko? Don haka a karan kan shugabannin ƙasar suna ra'ayin ita Jamus, ita ma al'ummar baki ɗaya na Nijar suna, saboda ko rashin irin katsalandan da hukumomin da aka kai kamar jakadun su ba sa yi a cikin harkokin cikin gida, saɓanin wasu jakadun waɗanda ba ka da bambanci da magajin gari ko mai gari, ka kai gwauro ka kai mari, kai ne ba kanan, kai ne ba kanan. To Jamus ba ta da wannan. Abu na biyu da za a yi la'akari da shi shine cewa kusan kashi ina gani 40 na taimakon da ake badawa da Jamus take badawa a Nijar yana zuwa ne ga al'umma mazauna karkara a zahiri cikin yankunan karkara game da irin ayyukan da ake na samun ci gaba da sauransu. Kuma wannan yakan taimaka wajen bunƙasa zamantakewa da rayuwar al'umma ta yau da gobe da tattalin arziki. Yanzu abin da kenan, kaga dai akan ce kahin ta yi nisa ya fara da haka, ya ƙulla ya ce zai abu kaza, batun 'yan gudun hijira, batun bashi da sauransu, amma kuma ya warware. To wanda ya haka, ai baka sa abin da za a yi ba gobe.
Haka.
Da haka komai da zai faru a nan gaba ya danganta da shi. Su dai waɗannan ƙasashe da gani suna da kyakkyawar alaƙa da shi. Birnin Ira suna da kyakkyawar alaƙa da shi. Suna da kyakkyawar alaƙa da Jamus, kuma suna mutunta ƙasar har bisa yanzu, duk da irin juyin mulki da aka yanzu in ka je Nijar, Jamus ana kallanta da kima da daraja. Yanzu ya danganta da shi wanga shugaban gwamnatin, in ta lalace shi ne, in ta gyaru shi ne.
Haka. Allah ya sa ta gyaru. Muhammad Awal Balarabe, Jamus a halin take ciki yanzu tana fuskantar matsalolin tattalin arziki. Shekaru 2 a jere tattalin arzikinta na ja baya. Kuma gashi ta ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai. Wani irin jagoranci za ta yi wa ƙasashen Turai wajen haɗa kansu da tunkarar ƙalubale, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubale na shugaban Amurka Donald Trump?
To ai dole ne shi Friedrich Merz da ke zama sabon shugaban gwamnatin Jamus ya faɗaɗa tunaninsa, ya faɗaɗa manufofinsa, kamar yadda Abdulrahman Hassan yake magana ne a ɗazu a game da irin taimakon raya ƙasa da ita Jamus ta saba baiwa ƙasashen Afirka. Wannan na tabbata dai ba za ta sauya akan wannan batu ba. Kasancewa tana so isa ma waɗannan ƙasashen su samu bunƙasa ta yadda za ta iya gogayya da wasu ƙasashe da suka ci gaba a Afirka, ita kuma Jamus ita ma ta amfana ta yadda za ta iya sayar da irin abubuwan da take kerawa, musamman ma dai a fannin musamman kiwon lafiya ko kuma fannin noma da ake bukatan taraktoci da sauransu. Duk abubuwa ne da ake kerawa a nan Jamus. Sannan ita kuma Jamus din ma idan da ɗauki Afirka ma dai kawai kenan, tana buƙatar ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa ne sosai a nahiyar Afirka. Shi yasa Congo ta zama a sahun farko na ƙasar da ta saba ba ta taimakon raya ƙasa, inda tafi kowa ma dai a duniya, inda Kamaru ce take zama a ƙasa ta uku ne ko ta huɗu ne a fannin irin abu mai gwiɓe da take samu daga Jamus. Kuma me ya kawo haka? Saboda akwai ma'adinai da take buƙata ga ƙasashe kamar Congo misali, inda ake amfani da su wajen samar da batira, kuma a yanzu yayin da ake yi shine samar da irin motoci da ke amfani da batira haka ko kuma amfani da lantarki. Duk kuma waɗannan ma'adinan ɗin a Afirka ake samo su. Saboda haka a wannan fanni na ma'amala ma dai tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma tsakanin Jamus da ƙasashen Afirka, dole ne ta tsaya kan kafafunta, kasancewa kuma ta katse hulɗa da misali da Rasha wajen samar da gas da ita Jamus ɗin take amfani a masana'antunta. Saboda haka tana buƙatar gas misali daga Algeria, tana buƙatar gas daga Najeriya da ma Dai wasu ƙasashe daban-daban. Saboda haka a fannin tattalin arziki dole ne shi Merz ɗin ya tashi tsaye wajen ganin cewa tukunna ya inganta irin abin da tsaffin shugabanni, kama dai daga Olaf Scholz ne, kama dai da Angela Merkel ne, kama dai daga dukkan ne sauran dai shugabanni da suka gabata, wajen ganin cewa sun ƙarfafa irin hulɗa da ake da shi ta yadda za ni in cuɗe ni in cuɗe ka tsakaninsu da ƙasashen Afirka. Sauran kuma sauran ƙasashe kamar China da kusan gogayya ake a yanzu a fannin kimiyya da fasaha, dole ne ita Jamus a yanzu ta ja baya. Dole ne shi Merz da gwamnatinsa ta SPD da sauransu su haɗa gwiwa na ganin cewa ina ne mafita, ina ne su ƙasashensu su ɗin ma za su samu ci gaba, kasancewa suna fuskantar koma baya ne a fannin fasaha na zamani, musamman ma dai amfani da wannan salo na ƙirƙirarrar basira wajen ƙere-ƙere da waɗansu abubuwa. Sannan kuma batu na makamashi, kaga wannan ɗin ma ya riga ya ja baya na cewa a yanzu ba za a yi amfani da nukiliya ba. Alhali yana ɗaya daga cikin irin alkawuran da shi Merz ɗin ya yi kafin ya hau kan karagar mulki, amma a yanzu ya riga tabbatar cewa ba zai amfani da wannan ba. Alhali Jamus tana buƙatar matuƙar yawan makamashi wajen samar da dukkanin irin abubuwan da take kerawa. Gashi kuma fannin tattalin arzikin ɗin na ja baya saboda haraji.
Na ɗauke abubuwa, akwai muhimman abubuwa guda biyu da kai ka taɓo a cikin jawabinka. Akwai batun makamashi, sannan akwai batun Rasha. Yaƙin Ukraine ɗin nan na ɗaya daga cikin abin da ya zame wa Jamus kadangaren bakin tulu. Kuma wannan ya kawo rarrabuwar kawuna tsakanin jam'iyyun da suka yi haɗakar gwamnati. Me zai faru a wannan gwamnatin, a wannan ƙawancin da aka yi?
Akwai dai abin da ya fito fili, shine cewa shi Merz zai ɗora ne kan inda Olaf Scholz ya tsaya a fannin.